صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على سيدنا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, wanda idan ba ku manta ba mun tsaya muku a inda cewa mun ji cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dai kira dangin shi su Banu Abdul Muttalib, cewa bayan manzon Allah ya kira su lokacin farko maganar da yake so musu manzon Allah bai sami yin musu ba, domin cewa Abu Lahab ya ɓata maganar, manzon Allah bai sami damar yin musu wannan magana ba. To amma a rana da biyu mun cewa bayan manzon Allah sai dai Allah ya shirya abincin, manzon Allah ya addu'a saka abubuwan cin abincin, kuma bayan an ci muka ji manzon Allah ya sami maganar shi. Daga cikin maganar manzon Allah ya ce, ya bani Abdul Muttalib, inni wallah ma a'lam shabban min al-arab ja'a qaumuhu bi abdal mimman ji'tukum bihi, inni qad ji'tukum bi amri dunya wal akhirah. To ya ku bani Abdul Muttalib, lalle ni ban san wani mutum daga cikin Larabawa ba wanda mutumin ne ya zo ma da jama'an shi ya kama al'umman shi fiyayyen abin da na zo muku da shi ba, irin wannan abin da na zo muku da shi ba. Mutuwa ni na zo muku da abin da ya kunshe al'amuran lahira da kuma duniya da lahira. To bayan manzon Allah ya faɗa musu cewa al'amuran shi na duniya ne da lahira, bayan sun tafi manzon Allah da ya aisa musu da abin da zai faɗa musu. Amma a wata ruwayan ya zo cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau dutsen Safa ne ya yi kiga da maɗaukakiyar murya, ya ƙara manzon Allah ya ce, ya sahibahu, cewa ya ku jama'an da kuke wannan guji. Sai mutane suka jijjiyo, ah, wancan wane ne, wancan wane ne? Suka ce ai dan Abdullahi ne. Suka ce a amintaccen na abu, to bari mu je mu ji me zai ce. Suna zuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu cewa yanzu in ce muku a bayan dutsen Safa ga wasu rundunan yaƙi sun zo sun tankare mu, za ku yarda? Ka ce a za mu yarda da kai, tunda kai amintacce ne baka taɓa mana ƙarya ba. To sai manzon Allah ce to dai a share magana, ba rundunan yaƙin ba ne suka tunkaro mu ba. Abin da nake so in isa muku da shi in faɗa muku shine hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ni bisa ga in kira mutane su kaɗaita Allah, su gane Allah ɗaya ne, su kafirce bautan gumakai, su dinga sada zumunci. Daga nan take a gujin Abu Lahab ya ce, Ali haza jama'atana? Daga nan ya ce, dama na sani, kun ji, na sani, dama Muhammadu da wani manufan ya mana haka, na sani. Daga nan ya juya kallon manzon Allah ce, manzon Allah, Ali haza jama'atana, tabballaka, cewa dan wannan ne zaka tara mu, tabballaka. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiru, ce musu komai ba. Tunda a cikin manzon Allah babu gaban shi dan ai. Manzon Allah ya tsaya da gaban shi ya faɗa, kai za ka ce mu tabballaka, kai ma tabballaka, sai kai ina matsayin yayan babanka ni zaka faɗa ma, za fa kusha kusha. A sai manzon Allah ya shiru, ya ce mishi manzon Allah ya shiru. Daga nan ai shi Allah bai bari ba, ya taɓa nashi. Da nan Allah ya umarci manzon Allah ya umarci mala'ika Jibril ya sauka, ya sauka maza maza ya faɗa manzon Allah amsan da za a ba mu Abu Lahab. Mala'ika Jibril ya je Ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya aiko cewa tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasab. To haƙiƙa Abi Lahab ya kasance tsinuwa ta tabbata gare shi da kuma wata tsinuwan ya taɓe, wanda ba kuma abin da zai amfane shi, dukiyar shi ba zai amfane shi ba, matar shi ba za ta amfane shi ba, abin da ya tsogori ba zai amfane ba, abin da zai amfane shi, shi Abu Lahab komai na shi ya taɓe. Kuma sai sila narin za ta lahab, sai ya ɗanɗana wuta, ya sha wuta na azaba ta lahab. Shi wannan Abu Lahab ɗin tun da ya faɗa manzon Allah wannan tabbalakan, shi ma Allah ya ce mishi kuma ga azaban da zai ci har matan shi, komai nashi ba zai amfane shi ba. To dai shi a take anan wasu suka iya da, wasu kuma suka musulunta, wasu kuma suka zo suka ƙara musulunta. Manzon Allah ya faɗa musu haka. To fa dai daga cikin waɗanda suka shirya cewa za su yaƙi manzon Allah, za su yi za su fara manzon Allah adawa da ƙiyayya, a ciki akwai Abu Jahil da Abu Lahab. Suka fara shirin yadda za su fara yaƙan manzon Allah da kuma yadda za su fara hamumuwa manzon Allah hasara da gaba da ƙiyayya. Dai manzon Allah ya kira daga mutane, ya tara jama'a, ya faɗa musu, ya isar da saƙon da Allah ya umarce shi. Haka dai Abu Lahab ya ce ma manzon Allah tabballaka. Manzon Allah ya mishi shiru, amma shi ya ce manzon Allah ne alhaza jama'atana tabballaka ƙwara ɗaya. Ma shi kuma Allah zai rama ma manzon Allah sai ya ce ma shi cewa tabbata da Abi Lahab wa tabba. Shi Allah asubi ya ce mishi, shi ya ce manzon Allah ɗaya. Kuma shi ya kasance ba an tsaya bane, ai shi komai nashi ba zai amfane shi ba, ya taɓe dukiyan shi, komai nashi ba zai amfane shi ba, abin da ya tsorari ba zai amfane shi ba. Wanda kuma lokacin da Allah ya ce mishi tabbal, shi ma tabbata da, to sama da ƙasa sun tsine mishi, mala'iku sun tsine mishi, har ma jama'a al'umma mun tsine mishi. Tunda kuma muna karanta wannan sura tabbata da Abi Lahab wa tabba, kuma duk wanda ya karanta ta ba shi a ganin shi ai karatu yake ba, a'a yana tsine ma shi Abu Lahab ɗin nan ne da ya karanta ta. Kun ga Allah ya tsine mishi, mutane da kuma sama da ƙasa ga mala'iku da kuma shi manzon Allah ɗaya mishi, shi kuma taron jama'a ne kowa ya mishi. Kuma ba a san ranar da za a daina tsine ma Abu Lahab ba, a daina karanta wannan aya na tabbata da Abi Lahab wa tabba ba. Wanda kuma ita wannan aya da aka saukar da ita, ita ma ta kanta tana cikin foko-fokon ayoyin da aka Allah subhanahu wataala ya saukar da su. Wanda mun ji cewa a kogon ga suran da aka fara saukar manzon Allah shine Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Da manzon Allah koma gida, an lalabe shi, mala'ika Jibril ya zo mishi ya ce mishi ya ayyuhal muzammil qum al-laila illa qalila. Bayan haka manzon Allah lokacin da yake cikin malalabin shi, mala'ika Jibril a gida, mala'ika Jibril ya zo mishi ya ce mishi ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir. To dai haka muka ji. Bayan haka kuma irin su Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah cewa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika. To wa isar da sako. To kuma sannan da irin su cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ma manzon Allah, ya umarci mala'ika Jibril ya faɗa manzon Allah cewa irin su wa'anzir ashiratakal aqrabin, tara su Banu Abdul Muttalib, Banu Abdul Muttalib ya tara su. To fa dai haka ita ma wannan aya sai tabbatiyara Abi Lahab wa tabban. Manzon Allah ya ce ya sabahahu, Abu Lahab ya ce ali hada jama'atana, ya ce manzon Allah taballaka, shi ma to Allah sai faɗa cewa tabbata da Abi Lahab wa tabba. To fa dai wa'annan ayoyi sun kasance suna cikin foko-fokon ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su, suna cikin foko-fokon ayoyi. Wannan kuma wannan tarihi da muka bado da wannan kissoyin muka bada ya kasance ya zo a cikin littattafan tarihi na malamai, littattafan malamai irin tarihi Ibn Asakir, ya zo a tarihin Ibn Asakir da kuma tarihi Ibn Hisham da kuma Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi da Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir da kuma Dalailin Nubuwa na Imam Baihaqi da kuma littattafan tafsiri A game da wannan aya na tabbata da hakika ya kasance malaman tafsiri sun bayani a game da wannan kisa, a game da ayan tabbata da Abi Lahab wa tabba. Kuma wannan aya tabbata da Abi Lahab wa tabba, idan muna karanta ta ma fa muna tsine ma Abu Lahab ne. Kuma duki mun kasance Allah yana ba mu lada ne. Da dai abubuwan da suka faru nan gaba, idan mun zo gaba za mu ji me ya faru. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad. Sallu ala nabiyil Mustafa al-karim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, a daidai wannan majalisi mai albarka, wanda idan ba ku manta ba a karatunmu na baya, mun sani cewa mun ji cewa lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah Musa ya fito ya tara al'umma ya faɗa wa mutane abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko shi. Yanzu ba magana ya dinga faɗa wa maƙotan shi, a'a, yanzu mutane zai faɗa ma. To fa dai haka manzon Allah ya tara mutane ya faɗa musu abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi. Daga nan muka ji cewa wanda ya fara tankawa sai Abu Lahab ya ce, dama ni ma na san cewa wannan abu da Muhammad ya mana akwai don wannan manufan da ya mana, ga ma shi nan ya nuna manufan. Ni tun da na ga ka na gane Muhammad don wata mai ya ce ya mana haka. Sannan ya juya ya kalli manzon Allah ya ce manzon Allah, ali hadha jama'atana tabbala wa iyazu billahi, Allah ya kiyaye. To dai manzon Allah ya mun shiru, muka cewa shi kuma Allah sai bai kare shi bai saukar da aya cewa tabbat yada Abi Lahabin wa tab, shi ma tsinuwa ta tabbata gare shi. Shi wane? Shi Abu Lahab. Shi ma yanda ya ce manzon Allah, shi ma kuma Allah har shi so ya ce mishi wa tabba ma shi. Fa dai ana cikin haka wanda suke manzon Allah gaba da ƙiyayya suka bayyana gaban da suke manzon Allah ƙuƙuƙu. Da ba su bayyana ta ƙuƙuƙu ba, iyakan su dinga mitin su kuskus kus, Muhammadu ba kai mun gane shi yana kiran mutane kai me yake nufi? To dai duk ba su gane ba. Amma yanzu manzon Allah ya bayyana ƙiyayyen su, suka bayyana gaban su, shi kuma manzon Allah ya bayyana addinin musulunci ƙuƙuƙu. Sannan su kuwa da suka kafirce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi manzon Allah, suka sa cewa to su za su yaƙi manzon Allah, su samu hanyar da idan manzon Allah zai kira mutane bisa wannan addini nashi, bisa wannan addini nashi, bisa ga san yadda za su yi su hana wannan manufan tashi. Kuma duk hanyar da suka bi Allah ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma dai su waɗanda suka imani da manzon Allah, suka yarda da manzon Allah, su suka ce to su za su dinga gadin manzon Allah, dan kada waɗanda suke manzon Allah ƙiyayya su kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hari. Wanda suka manzon Allah suna gadin manzon Allah, suna gadin ɗin shi duk inda zai je, suna bayan manzon Allah. Idan ya je gida suna gefen gidan, idan ya fito suna bin manzon Allah a baya. Ana cikin haka wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko mala'ika Jibril da ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa, ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fa in lam taf'al fama ballaghta risalata, wallahu ya'simuka minan nas. Cewa ya kai wannan manzo, ka isar da saƙon da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce ka shi, to ka isar da wannan saƙon. Don cewa idan baka isar da wannan saƙon ba, ai baka isar da saƙo ba. Kuma domin Allah Subhanahu wa ta'ala zai kiyaye ka daga mutane. Ka kira su, ko sun ƙi ko sun so, ganin ku ba sun ƙi ko sun so, ka dai kira su, ka dai isar musu da saƙo. Shida ka sanin musu, ka faɗa musu misali su ba Allah, ka isar ma mutane, Allah zai kiyaye ka.
Fa Allah tun da ya ce manzon Allah wallahu ya asumuka minan nas, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iman da cewa hakika Allah subhanahu wataala ya ga ya kiyaye shi. Kenan ya je faɗa ma sabon da suke gwadin manzon Allah, manzon Allah ya ce musu ya ayyuhan nas in sarifu faqad asamani Allah ta'ala. Ya ku ainihin mutane kuke tsare ni, yanzu ba sai kun zo kuna gadi na ba, kuna kiyaye ni ba, kuna tsare ni. A yanzu to Allah da kanshi ya yi min alƙawari, to shi da kanshi zai tsare yanzu ba sai kun tsare ni ba, kun kiyaye ni ba. Suka tafi inda Allah ya ce zai manzon Allah. To haka fa ake so mu ma musulmai mu zamo duk abin da Allah ya ce zai mana, mu imana cewa Allah subhanahu wataala zai mana. Kamar yanzu Allah misali addu'a, Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ko roƙe ni zan amsa muku. To tunda dai Allah ya faɗa, ko roƙe shi, shi ko zai amsa, kaga sai ka roƙa. Kuma kaga cewa Allah sai ya baka. Ba za ka kawo ko Allah, Allah ya baka a lokacin da ka roƙa ba. Allah zai iya ka roƙe shi ya baka a lokacin da ka roƙa. Wanzan kuma za ka iya ka roƙa Allah, Allah zai baka sai can anjima. Ko kuma ma ya zamo tun kana ƙarami ka girma kai aure kai ƴaƴa haka haka, sai ka tsufa lokacin da kai gani sai Allah kuma ya baka. Haka yanzu ba ƙarfin kuma gashi kuma Allah ya baka tun wannan addu'an da kai. Wanzu ma ka roƙa Allah, Allah zai baka ba duk rayuwanka da ka gama. Sai a ranar tashin alƙiyama Allah ya ce to ga abin da ka roƙa. Ka sai ka cewa kai da ma a ce a duniya Allah ya baka kuma ya bari a lahira. To da haka Allah yake, za ka iya ka roƙe shi ya baka a lokacin sai dai ya amsa maka. Ko a yaya ne sai amsa maka wannan addu'a, tunda Allah ya ce. Shi ma tunda manzon Allah ya ce wallahu ya asmuka minan nas, manzon Allah ya ce ma sabon nan kawai su tafi yanzu ba sai sun ƙarin shi ba. Da hatsarin da manzon Allah ya shiga, domin sun san cewa manzon Allah ya taɓa musu nasu allolin. Mun cewa wa'annan latansu da Uzza, manya-manyan gumakan da sauran wanda suke bauta ma gumakan, suna ganin su manya-manya. Yanzu manzon Allah ya ce cewa wa'annan gumakan su kafirce musu, zai na bautan su, domin shi ba yi da amfani tunda ba zai iya kare mu kanshi cutan kanshi ba. Har wa amfanin abu idan wata abu ta zo sai dai ku ne za ku iya ku ɗaga shi ku kore shi, abin ya wuce sai kuma da shi. Kun ga ba shi ya kare kanshi ba ko yanzu kunna ƙasa, a'a ku kuka kiyaye shi. In ganin ne amfanin shi, to kai ku kafirce musu. To wannan abin da manzon Allah shiga suka alƙawarin cewa to su hanyar da manzon Allah zai bi kira mutane sai sun yanke wannan hanya. Duk wani hatsarin da manzon Allah shiga kai manzon Allah ya ce ma wannan sabon kai su tafi. Suka tabbatar da manzon Allah ya ce Allah ya ce, suka bi magana manzon Allah suka tafi. To dai ana cikin haka tun da Allah ya ce manzon Allah balligh ma unzila ilayka min rabbika. To daga nan shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tunda Allah zai kiyaye shi kuma ya kira mutane, manzon Allah ya fara kira mutane misali abu Allah kaɗai ta Allah kafircin bautan gumaka. Ana cikin haka wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je kasuwan Zulmajaz, kamar yadda Rabi'atu Du'ali ya waito cewa ya kawo lokacin da manzon Allah ya je kasuwan Zulmajaz yana zuwa rumfa-rumfa. Ya ji na rumfan ya ce ya ayyuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu. Ya ku mutanen nan ku faɗi kalmar la ilaha illallah za ku shiga za ku san babban rabo. Yana ai shi kuma Abu Lahab dama ya alƙawarin hanyar da manzon Allah zai bi ya kira mutane, to shi ya san yadda zai ya hana hanyar nan. Manzon Allah ya je yana cin mutane qulu la ilaha illallah tuflihu, shi kuma yana cewa la yaghurrannakum hadha an dinikum fa inna ma yuridu an tatruku ibadati Latul Uzza. To a kada wannan ya rudar da ku yana cewa ba za ku samu babban rabo. Kul kada ya rudar da ku, ko yana so ne ku babbautar Lata da Uzza. Yana ta kushe manzon Allah, shi dai manzon Allah ya ci gaba da cin mutanen nan abu Allah za a samu babban rabo. To fa dai mutane suka ta tunanin cewa to wai wane ne mutumin nan da ke bin Muhammad a baya yana kushe shi, wane ne shi? Yana cewa a faɗa abu za a samu babban rabo, shi kuma yana kushe shi, wai wane ne? Mutane suka lura suka yi nazari suka gane cewa ashe ma amin manzon Allah ne. Wai yanzu amin shi shi ke mishi hasara.
Dai mai mutane suka la'akari da shi, da mun zo a gaba za mu ji me ya faru. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad.